Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abubakar Muhammad, wanda aka fi sani da B Malam Jahun. Sai yanzu ina so zan ɗan yi bayani ne akan yadda idan kana WhatsApp da abokinka, ko da ace ya yi tafiya ko ka yi tafiya, za ka iya tura mai location ko ya turo ma location ɗinsa, yadda za ka dinga bibiyansa kana ganinsa saboda gudun matsala. Kana online yana online, za ka dinga ganin inda yake ko da yana cikin mota ne. Za ka dinga ganin inda yake, gari da wuri da hanyoyin da yake bi saboda saɓanin rayuwa. Yauwa, abin da za mu yi bayani a kan shi kenan yanzu. Saboda haka sai ku biyo ni mu je muku gani. So where is my WhatsApp? Yauwa, yanzu kuna gani kamar wannan Habu BKR ɗin nan, ka ɗauka shi ne baya gari ko kuma ni bana gari, yana nan na yi tafiya. Ina so zan tura mai location ɗina saboda ya dinga bibiya ta don ganin inda nake. Zan shiga cikin WhatsApp ɗinsa haka. Yauwa, idan ka shigo cikin WhatsApp ɗinsa, abin da za ka yi na farko, ga alamar nan kusa da kyamarar nan inda in za ka tura mutum hoto za ka kunna. Ka ga document, camera, gallery, audio, location, contact. To location ɗin nan shi za ka taɓa. Idan ka taɓa location zai yi login haka. Ok, na manta ma data na rufe. Yauwa, zai yi haka. So ka ga rufin datan na da ne. Yauwa, to kaga na tura mai location ɗina, yanzu ya tafi cikin WhatsApp ɗinsa. To abin da zai tashi shi, idan ya tashi, yauwa, to kaga na tura mai WhatsApp ɗina, na tura mai location ɗina kenan haka. To idan ya tashi zai gani, zai buɗe shi ne. Idan ya buɗe shi zai ga duk wani map da wani hanya da nake a ciki, yadda za a yi ya dinga ganin inda nake, duk wani hanya da nake bi, to duk zai ga wa'annan insha Allahu. Sai a kiyaye, ina fatan kuma za a gwada domin kiyayewa. Na gode, ni naku Abubakar Muhammad B Malam Jahun. Thank you.